Prince, littafi na biyu, feji na 8. Bismillahir Rahmanir Rahim. A jiya mun tsaya inda Amir ya shiga fat ɗin Malikat Inas, ya raba ta wuce, take zolayar shi, tana cewa zai wuce bai mata magana ba, shine yake faɗa ko dai kishi ne take yi. Ƙarshe take ce mashi tunda kai amarya ai dole mu uwar gida a mai da mu banza. Ya raba ta ma ya wuce ba tare da ko sannu bai ce mata ba, ya nufi ɗaki ne ya shige. Wanda a ƙarshe mun tsaya inda har ta yi ‘'yar ƙaramar dariya. Tun yanzu za mu ci gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kar ku manta dai marubuciyar nan ce Sista Mira, ko in ce Amira. Allah saka mata da alkhairi. Amir ko kai tsaye bedroom ɗin ina ya nufa. Bakin shi ɗauke da sallama ya shigo cikin bedroom ɗin. Kai a sunkuye, sannan ya juya ya rufe ƙofar. Ya danna wani button a jikin ƙofar ya saka mata security, sannan ya juya ya ɗaga kai ya kalli cikin ɗakin. Dam ya ji gaban shi ya faɗi, ya zaro ido yana kallon ta. Mace take saman bed ɗinta, ta juya wa ƙofar ɗakin baya. Tana sanye da ƙananan kayan bacci pink color, wando da kaɗan ya wuce hips ɗinta. Yar ƙaramar riga ko cibiyarta ba ta rufe ba. Ga rigar da ɗan siraran hannuwa, sai hannayen bra ɗinta da ake iya gani. An yi mata kitso guda biyu a kanta, an kai mata har tsakiyar baya. Ga ƙugun nan nata a waje, ta saka wata 'yar siririyar sarƙa. Hankali ya sauke ajiyar zuciya kafin ya fara takawa ya ƙaraso cikin ɗakin, sannan ya tsaya bakin gadon. Me ya shi ba barci take ba, tana riƙe da wayarta tana kallon pic ɗin shi. Hotuna kenan. Duk lokacin da ya kai shekara 20 ya yi matuƙar mamaki yadda aka samu wannan hotuna. Amma bai ce mata komai ba, ya tsaya ya ci gaba da kallonta. Ana a haka ya ga pic ɗin shi, ya ga hotunan shi. A wannan hoton kuma da aka yi, ya zauna saman sofa ya ɗaga kai sama, ya saki wani kyakkyawan murmushi. Har waɗannan fararen haƙoran nashi sun bayyana. Idon shi a lumshe, da alamu yana tsaka da dariyar aka yi hoton. Gaskiya hoton ya haɗu kamar ba Amir ba. Ɗan ƙaramin murmushi ta saki kafin ta ce, "Gaskiya ya yi murmushin nan naka ya yi kyau. Wai ka daina." Tana gama rufe bakinta ya ce mata, "Kina so na yi maki?" Fara faɗaɗa murmushinta ta yi tana faɗin, "Eh, ina so, amma fara zama. Tun ɗazu kana a tsaye a kaina." An zaro ido ya yi yana faɗin, "Ta yaya aka kika gane? Kika gani kuma sai aka kika san ina nan?" Ya faɗa dan shi duk a tunanin shi bata san da yana cikin ɗakin ba. Murmushi mai ɗan sauti ta yi ba tare da ta ce komai ba. A hankali ya nufi wajen kafafuwansa ya zauna, sannan ya ɗan sunkuyo, ya sa hannun shi ya cire sneakers ɗin kafafuwan shi, sannan ya ɗago ta kalle ta ya ce, "Ko za ki iya zama? Ina son mu yi wata magana." Ba musu ta tashi ta kashe wayarta, ta ajiye samanta, ta miƙe ta zauna ta kalle shi. Sai da ya ji gaban shi ya faɗi da ya ci karo da fuskarta. Gaskiya ba ƙaramin kyautai ba, kuma ba ƙaramin kyauta ƙara ba. Dama kwana biyu bai saka ta ido ba, sai ga kamar an sauya ta ne. Bare kuma tana shan gyara daga wajen Rihanna da ita, don ita kan Malikat Inas ba abin da ya sha mata kai. Masha Allah, har wani sheki ta ƙara, ta sha wani ƙunshi red color sama hannunta, gwanin burgewa, kamar na sace tana gudu. Kai, ba zai bari ba. Ganin yadda ya tsare ta da ido ya sa ta sakin wani murmushi mai sanyi ta ce, "Ya zai maganar me za mu yi?" Sai lokacin ya dawo cikin hayyacin shi, a hankali ya ɗan sunkuyar da kai, kalli hannayenta, sai ga kunshin da aka yi mata. Yi mata zanen wasu fulawoyi, abun ba ƙaramin burge shi ba. Hankali ya kai hannun shi ya riko nata hannun, murya ƙasa ƙasa ya ce, "Ya yi maki wannan?" Karamar dariya sai kafin ta ce, "Anti Riyana ta saka aka yi min ni da Nesi." Bata gama faɗin haka, bata gama rufe bakinta ba ta ga ya ɗaga hannun shi ya kai saitin bakinta. Ya kai saitin bakin shi da manna mata kiss har da lumshe idanun shi. Wani murmushi mai sanyi ta ƙara saki tana kallon shi. Sai da mata kiss ya ɗago kan shi ya kalle ta ya ce mata, "Gobe za a fara azumi. Kin sani ko?" Tana masa kai ta yi tana faɗin, "Eh yaya Zaid, na sani." Ta kai ƙarshe tana koma tana kwantawa, tana komawa ta kwanta. Ta ɗaga kanta tana fuskantar fili. "Kin san kuma gobe za mu tafi?" Faɗa a hankali yana kallon cibiyarta. Sai ta ɗan ɗauki lokaci kafin ta ce, "Na sani yaya Zaid, tana fara kewarka." Ta kai ƙarshe tana ‘yar ƙaramar dariya. A hankali ya ɗago hannun shi ya saka tsakiyar cibiyarta. A hankali ta ɗago kai ta kalle shi. Ta ɗan saukar da ganinta tana kallon cibiyarta ita ma. A tunaninta wani abu ne a ciki. Ta san Amir ya ga abin da san abin ya ja hankalin shi ba ne. Hanya hannun shi yayi yana faɗin, Ba komai, yanzu baki faɗa min abin da kike so na saya miki a can ba. Faɗa yana ɗago kai ya kalli fuskarta. Komar da kanta ta yi sama ta ci gaba da kallon silin. Ta ta hannu ta fara riko chest ɗin ƙugunta, ta fara juya ta tana cewa, "Iyaye zai duk abin da ka kawo min ina so, amma ni kai na fi so." Ta kai ƙarshe tana yar ƙaramar dariya ta lumshe idanunta. An lumshe idanun shi kaɗan yayi kawar mai jin bacci. Yarinyar nan tana neman birkita shi ta yamutsa tunanin shi. Shi ya zo mata ban kwana ne kaɗai. A hankali ya rufo hannunta. Janye shi gefe ya ɗora nashi a hankali saman flat ɗin tumbinta. Ya fara shafawa a hankali. Hakan shi bai san yadda hakan ta faru ba. Kawai sai jin yayi ya kai bakin shi saman nata. Ya manna mata kiss, sannan ya fiddo harshen shi ya saka cikin hudar cibiyarta. A 100,000 ina ta buɗe idanunta. Muki zaune, muryarta har kirma take. Ta faɗin, "Ya zai ni ka." Bata kai ƙarshe maganar ta ba. Ya saukar yatsan shi saman lips ɗinta. Ya zame harshen shi daga cikin cibiyarta. Ɗago kai ya kalli fuskarta. Murya can ƙasa makoshi ya ce, "Suke da tsoro, ba abin da zan yi miki." Wani murmushi mai sanyi ta saki tana gyara mashi kai, tana gyaɗa mashi kai. Hankali zana hannun shi yana faɗin, "Na yi kewarki sosai idan na tafi, zan yi kewarki sosai idan na tafi. Musamman wannan ɗan bakin tsiwar." Kai ƙarshe yana kai yatsan shi sama lips ɗinta. "Da gaskiya yanzu da za ka yi kewata?" Ta faɗa tana murmushi. Hankali ya ɗaga mata kai alamun eh, nan take idanunta suka kawo ruwa. Da sauri ya girgiza mata kai yana faɗin, "Please kar ki min kuka. So kike na kasa samun natsuwa?" Girgiza masa kai ta yi tana sakin ɗan ƙaramin murmushi ta ce, "Yaya Z, ba na son ka tafi ka bar ni. One month ya mun tsayi da yawa. I'm sorry, ko ni bana jin tafiyar, amma ba yadda zan yi." Ya kai ƙarshe yana ɗora hannun shi saman kumatunta. Hankali ta ɗaga mashi kai tana murmushi, sannan ta ce, "Amma za ka dawo ko?" "Of course zan dawo mana. Ki kwantar da hankalinki, ki kula min da kanki. Kin ji ko?" Gaɗa mashi kai kawai ta yi tana murmushi alamun eh. "Shikenan, yanzu rufe idanunki. Zan baki wani gift na ban kwana." Karamar dariya ta yi kafin ta lumshe idanunta. Hankali ya sauke ajiyar zuciya ya fara matso da fuskar shi kusa da tata, har hancin su yana gogan juna. A hankali ya ɗora lips ɗin shi saman nata ya manna mata kiss. A 100,000 ta buɗe idanta sai cikin nashi. Janye lips ɗin shi yayi yana lumshe idanun shi. Hankali kawai mai jin bacci ya ce, "Shikenan." Hankali ta girgiza masa kai tana kallon cikin idanun shi. Tana mata gara ɗaya alamun menene. Menene ce mishi fuska ta yi can ƙasa ƙasa ta ce mishi, "Wani abu." A hankali ya kai bakin shi saitin kunnenta yana faɗa mata, "Kina son wani abu?" Kamar ya san abin da take son ta faɗa mashi. A hankali ta ɗaga mashi kai alamun eh. "Shikenan, rufe idanunki." Ya raɗa mata a kunne. Ba masu ta rufe idanunta. Sauke ajiyar zuciya. Yana jin ta sauke ajiyar zuciya, lumshe idanun shi, manna mata kiss a wuya. Sannan ya ɗago kan shi yana kallon fuskarta. Ikan shi ya rasa me yake ji a cikin zuciyar shi. A hankali ya zagayo da hannun shi a bayanta. Ɗayan kuma ya ɗora saman kumatunta. Slowly ya kai bakin shi saitin nata, ya ɗora lips ɗin shi saman nata. Kamar da ma jira take ya ɗora ta cafke lips ɗin shi na ƙasa ta fara tsotsa kamar ta samu sweet. Ba shiri Amir ya buɗe idon shi ya ɗan zaro ido. Shi ba abin da ya shirya yi ba ne. Yana haka kawai ya ji ta zagayo da hannun shi da hannunta a wuyan shi. Ta miƙe saman gwiwoyinta ta ci gaba da kissing ɗin shi cikin ƙwarewa. Bawan Allah biya biya ruɗe, ya rasa abin da zai mata. Ya ma rasa ina ta koyi wannan irin hot parents kiss. Nan take ji duk wata sika ta jikin shi ta miƙe. Wasu kofofin feeling ɗin shi sun buɗe yana karɓar saƙonninta. Ta yi nisa cikin duniyar shi, kawai ya ji ta ture shi. A hankali ya baya ya faɗa saman gadon, kuma ta faɗa saman ƙirjin shi tare da ta zame bakinta a nashi ba. Anya ba aljannu suka shirya yariyar nan ba? Ta faɗa haka cikin zuciyar shi. Ina kallon yadda ta lumshe idanunta. Ta ƙi yarda ko so ɗaya ta buɗe su. Ko so yake ta buɗe idanun ya gashin da gaske ita ce ko kuwa an sauya mashi bebin nashi. A hankali ya ga ta fara buɗe idanunta slowly. Tana buɗe su sai cikin nashi suka yi ido huɗu. Dan zaro idanu ta yi tana kallon shi. Ba shiri ta zame bakinta ta sauka daga saman jikin shi. Wani ke tana faɗin, "Yaya Zaid, ka yi haƙuri don Allah." Ta faɗa haka kamar za ta yi kuka har sai da idanuwanta suka cicciko da hawaye. A hankali ya hannu ya riƙo nata ya janyo ta da ƙarfi ta faɗo saman ƙirjin shi har sai da ta ce, "Ash." A hankali. Lallai idanun shi ya yi kamar mai jin barci ya ce, "Haƙuri ne kike bani?" Hankali ta sun koyar da kai ta lumshe idanunta. Murya na kirma ta ce, "Babu komai." Tana gama faɗin haka ta ji ya juyar da ita ya mai da ita saman gadon. Ya mata rumfa da faffaɗan ƙirjin shi. Slowly ta buɗe idanunta tana kallon shi, tana son ta ce wani abu, tana jin tsoro kuma. Hankali ta jiyo muryar shi yana faɗin, Can I?" A hankali ta ɗaga mashi kai alamun eh. Duk da bata san tambayar me yake mata ba. Tana haka kawai sai ganin ta ya sa hannu ya yi sama da rigar shi, ya cire ta ya jefar a bayan shi, ya tsaya daga shi sai singlet kawai. Kawai sai ya saka hannu ya yi sama, shi ma ya yi sama da tata ita ma. Ya cire mata rigar shi ita ma ya ajiye saman tashi, bar mata bra ɗinta. Dan tsawaye yana bin surar jikinta da kallo. Yana kallon waɗannan sula-sulan nata babu ko kyaftawa, haka ma suna cikin bra. Da a fili suke na san sai ya zauce. Sai haɗuwar yawu yake yana kallon su. Tana shirin tambayar shi zai yi, ta ji saukar lips ɗin shi saman nata. Fara kissing ɗinta yana lumshe idanun shi. Hankali ya taro tongue ɗinta ya fara tsotsa shi ma. Yana sakin kamar ya samu su. Suna haka ta ji saukar hannun shi akan ƙugunta. Ya shafa a hankali kafin ya yi sa ɗan yatsa ya fara yi mata tafiyar tsutsa. Irin dogon numfashi ta ja tana bankaro mashi ƙirjinta. Kamar da ma jira yake gano ya damƙo bum ɗinta da ƙarfi ya matse. Irin zir ya ji tun daga ƙafar shi kai. Duk da ya zama bakin shi daga cikin nata yana faɗin "Ash." Ɗan ƙarfi ya sauka daga saman jikinta ya koma gefe ya kwanta, ya juya mata baya, ya lumshe idanun shi yana ƙanƙamewa waje ɗaya. Nan take duk jikin shi ya fara rawa yana kyarma kamar mai zazzaɓi. Sannan ya ajiyar zuciya ina ta sauke tana lumshe idanunta. Da Allah ta ji zafin matsa babban sa da yi, amma babu bakin magana a lokacin. Sai ta ɗauki good 10 minutes idanunta a lumshe kafin ta buɗe su slowly tana kallon ceiling. Haka ta juyo ta kalli Amir. Damn, ta ji zuciyarsa ta buga. Ganin yadda yake wani rawar jiki, ga wata uwar zufa da ta karyo mai kamar an watsa mashi ruwa. Sauri ta miƙe zaune saman gwiwoyinta, a hankali ta tashi take faɗin, "Yaya Zaid, me ya same ka?" Hankali ya ya kalle ta, ya limshe idanun shi ya sake buɗewa kanta, sannan ya ce, "Babu komai." Take idanunta suka cicciko da ruwa. Tana girgiza mashi kai kamar ta yi kuka ta ce, "Yaya Zaid, diba yadda jikinka ke kyarma, ce min ba komai. Ina je na kira Ammi ta zo ta duba ka." Sai ƙarshe waye na zubo mata, ta juya da sauri za ta sauka daga saman gadon. Sauri ya riƙo hannunta, murya can ƙasan maƙoshi ya ce mata, "No, ba sai kin kira ta ba." Fashewa da kuka ce tana faɗin, "Yaya Zaid, ka bari na kira ta, kar wani abu ya same ka." "Ba abin da zai same ni har kina tare da ni. Daina kukan nan don Allah, ina ƙara min ciwon da ke ciwon da dan kukanki. Please ki daina, bana so." Faɗa mata can ƙasan maƙoshi kamar an shaƙe shi. Sauri ta kai hannayenta duka biyun ta fara goge hawayenta tana faɗin, "Shikenan, shikenan, na daina. Faɗa min abin da kake buƙata na kawo maka." Faɗa wasu hawayen na zubo mata. Da take da Amir ba ta taɓa ganin shi cikin irin wannan halin ba. Ko lokacin da ya yi doguwar suma ba ta ji irin wannan tsoron da take ji yanzu ba. Hankali ya miƙa mata hannun shi, musu ta ɗora nata saman nashi. Tana ɗorawa ya janyo ta a hankali ta faɗa saman ƙirjin shi. Ta zagayo da hannun shi duka biyun a bayanta ya rungume ta tsam a jikin shi. Yana rungume ta ya sauke wata nauyi ya ajiyar zuciya ya lumshe idanun shi. Ta kuma ta ida lafiya a jikin shi. Ta ɓoye fuskarta a ƙirjin shi. Sannu sannu har ya daina rawar jikin. Har ya daina rawar jikin da yake yi. Da haka barci ɓarawo ya yi gaba da su. A manne da juna. Misalin ƙarfe 1 na dare, hankali ya fara jiyo wayar shi tana ringing. Ta kasa mashi barci mai daɗi. Ta buɗe idanun shi suka sai ya sauke saman fuskarta. Tsayawa yana bin fuskarta da kallo kamar baƙuwa. Har sai da aka ƙara kira ya ƙara katsewa bai sani ba. Haka har wani kiran ya sake shigowa. A hankali ya ɗan lumshe idanun shi kafin ya sake buɗe shi. Kafin ya zame hannun shi a hankali daga rungumar da ya mata. Sake kafafuwan shi ƙasa ya miƙe zaune bakin gadon. Ya kai hannu zai ɗauki rigar shi nan ya ga rigar ta saman tashi. Tsayawa yayi yana na ɗan wani lokaci yana kallon rigar kafin ya kai hannu ya ɗauke ta ya ajiye gefe, sannan ya ɗauki rigar shi. Ya kai hannu wajen aljihun rigar ya fiddo da wayar shi. Yana kallon screen ɗin, "My Ammi" shine sunan da ya bayyana a kai. Hankali ya kai hannu ya ɗauki kiran ya kai wayar a kunnen shi ba tare da ya ce komai ba. Ya kai wayar a kunnen shi. Likat ina ta ce, "Amir, kana ina? Tun ɗazu Malik ke ta kiran layinka amma baka ɗauka. Manta da tafiyar ku ne? Ina jiran ka, don Allah kai sauri." Ta gama faɗar haka ta kasa kiran ba tare da ta ji amsar shi ba. Ina jin kiran ya katse ya sauko da wayar shi ya kalli screen ɗin nan ya ga wajen 10 missed call na Malik. Ci wayar ya gaba ɗaya sannan ya saka cikin aljihun wandon shi. Nan ya ninke rigar ina ya saka cikin aljihun shi. Na ya juyo a hankali ya kalle ta. Tana kwance abinta. Tana bacci cikin kwanciyar hankali. A hankali ya matso fuskar shi saitin fuskar ta, murya ƙasa ƙasa ya ce, "Zan yi kewarki sosai, my cutie." Ina gama faɗar haka ya kai lips ɗin shi saman Goshinta, manna mata kiss, sannan ya manna mata kiss saman kumatunta duka biyu, sannan ya yi mata saman lips. Daga haka ya kai bakin shi saitin kunnenta ya mata raɗa. Ni dai ban ji abin da ya faɗa mata ba gaskiya. Ana gama faɗa ya miƙe tsaye ya nufi sneakers ɗin shi ya saka, sannan ya nufi ƙofar ɗakin ya danna button ɗin security ya fita, sannan ƙofar ta rufe kanta. Sai da ya tafi ya sake juya ya ƙara buɗe ɗakin ya kalli Inaya ya ce, "Goodbye, my cutie." Ina gama faɗar haka ya juya ya sa ƙafa ya fice ɗakin ya janyo mata ƙofar. Hankali yake tafiya cikin corridor ɗin kai tsaye. Yana tafiya ya sunkuyar da kanshi yana riƙe da rigar shi ya fito falon. Malikat Inas, Rihanna, Malikat Huda, Malikat Al'ummu, Tasnim, shi kan shi Malik yana tsaye cikin falon. Kowa ya yi zugun zugun waje ɗaya yana jiran fitowar Amir. Yana ganin fitowar shi a tare suka tsaya suna bin shi da kallo. Yana riƙe da rigar shi. Ko ɗago kai bai yi ba bare ya ga balle ya kalle su. Ya nufi hanyar fita falo ɗin. Sai ya kai bakin ƙofar sannan ya tsaya ya mai da rigar shi sannan ya ce, "Za mu iya tafiya." Ya ga faɗar haka ya saka ƙafa ya fice falon. Da kallo duk suka raka shi. Sai da ya fita sannan Riyana ta nufi corridor da gudu. Ba ta yarda da yanayin da ta gan shi ba. Zuciyar da ta buga da ta gan shi ya fito riga a hannu sun koyar da kai. Tana barin wajen shi ma Malik ya nufi hanyar fita falo. Cike da bacin rai ƙarfe 1 na dare yake faman kiran Amir. Zuwa har ƙarfe 2 ko sallama bai tsaya yi mai yawa mutane ba. Na fitowa saman wasu manya-manyan motoci masu numfashi. Ɗaya motar da Amir ke ciki ya nufa. Yana isa gardens. Ɗin da ke tsaron motar ya buɗe ƙofar ya shiga. Amir na cikin zaune sama bayan shi da kujera ya ɗaga kan shi sama. Ya lumshe idanun shi. Aka shigo motar ko sannu bai ce ma Amir ba. Yana shiga gate ɗin ya rufe murfin ƙofar. Rufin motar su ya shiga. Take direba suka tada motoci suka bar masarautar mugun gudu kamar za su tashi sama. Bangaren Riyana kuma tana shiga corridor ɗin ta nufi bedroom ɗin Inaya da gudu, zuciyarta na dukan uku uku. Ƙarfi ta tura ƙofar ɗakin tana faɗin, "Inaya." Ta tsaya bakin ƙofar tana kallon Inaya tana kwance tsakiyar bed ɗinta, daga ita sai bra da wandonta, ga gadon duk a kirje kamar an yi dambe a saman shi. Tana ne wai ajiyar zuciya Riyana ta saki kafin ta saki wani kyakkyawan murmushi, sannan ta juya ta fice ɗakin ta ja mata ƙofa. Amir. Amir sai da suka fita cikin masarautar sannan Malik ya kalli Amir cike da ɓacin rai ya ce, "Ya shige ka ne Naufal? Ka fi kowa sanin ƙarfe 1 za mu yi tafiyan nan. Amma duba yanzu ƙarfe 3 ba mintuna. Ni ka je yi fat ɗin Malikat Inas?" Hankali Amir ya sauko da kanshi ya kwantar da shi saman cinyar Malik tare da ya buɗe idanun shi ba. Take jikin Malik ya sanyi, san duk lokacin da Amir ya kwanto da kanshi saman cinyar shi to ba lafiya. Hankali Malik ya ɗora hannun shi saman kan Amir cikin sanyin murya ya ce, "Naufal, me ya faru ne? Akwai abin da ke damun ka ne?" Hankali Amir ya girgiza mashi kai alamun babu komai. Ɗan ƙaramin murmushi Malik ya yi kafin ya ce, "Ka fara kewarta ko?" Ya girgiza mashi kai da farko sai ya koma ya gyaɗa mashi kai. Fara faɗaɗa murmushin shi Malik ya yi, ba ƙarya da ya mishi ba, tabbas Amir yana matsanancin son Inaya, amma ya ƙi yarda da haka. Dole san yadda zai yi yanzu don ganin yadda wannan soyayyar da ke cikin zuciyar shi tun kafin ya fara cutuwa. Hankali Malik ya sunkuyo da kanshi ya manna mashi a saman goshin shi sannan ya ce, "Ka damu, dan jirgin mu ya sauka za ka iya kiranta." A hankali Amir ya buɗe idon shi. A hankali Amir ya buɗe baki ya ce, "Abi, mara ta ke min ciwo, ji nake kamar ta kama da wuta." Shiru Malik ya yi yana kallon shi. Sai yanzu ya tuno yanayin da Amir ya fito daga cikin ɗakin, ko riga babu a jikin shi. Bushiya da dariya Malik ya yi, sai yanzu ya gane abin da ya tsaida Amir. Sai da ya tsakaita dariyar shi sannan ya ce, "Naufal, buɗe idonka." Dole ya buɗe idanun shi yana kallon sama. Dan cikin idanun shi Malik ya yi ga sun yi ja da alamun har yanzu a hannu yake. Karamar dariya Malik ya yi kafin ya ce mishi, "Naufal, ba dai diyar mutane ka taɓa ba?" Dawo da kallon shi Amir ya yi kan Malik yana faɗin, "Ba matata ba ce." Dariya sosai Malik ya yi har sai da direba ɗinsu ya ɗan juyo ya kalle su. Abin burgewa, bayan ɓacewar Amir bai taɓa ganin Malik ya yi irin wannan dariyar ba, daidai kawai ya gan shi ya yi murmushi. Sai ya tsakaita dariyar shi sannan ya ce, "Kai da ma ban ce ba matarka ba ce. Ni tambayar ka kawai ne, waye za ka mai irin wannan tambayar? Ko na yi laifi ne?" Hankali Malik ya girgiza mashi kai yana murmushi ya ce, "Ko ɗaya, Tashi mun iso, ya faɗa daidai lokacin da motocin suka tsaya a cikin airport. Inaya. Misalin ƙarfe 4 na safe, ƙarfe 4 kuma na safe na dai asuba ko? Ta fara ƙoƙarin tashi daga barcinta. Hankali ta ware idanunta tana karanto addu'ar tashi daga barci. Jiya ta yi ta kalli gefenta, amma sai ta ga babu kowa. Da sauri ta juya ɗaya gefen nan nata, ta ga shi ma ba kowa. Sauri ta miƙe zaune ta fara bin ɗakin da kallo tana faɗin, "Yaya Zaid." Ta gama rufe bakinta ba ta jiyo ƙarar wayar tana ringing. Sauri ta kai hannu ta ɗauki wayar ta kalli screen ɗin, ta san ba wanda ke da nambar ta sai Amir ɗinta. Shi yasa bata tsaya ɓata lokaci ba ta ɗaga kiran ta kai wayar a kunnenta. Ta sallah ma bata yi ba ta shiga faɗin, "Yaya Zaid, ina ka tafi ka bar ni?" Ta faɗin haka kamar za ta yi kuka. Ɗaya ɓangaren kuma ɗan lumshe idanun shi yayi, sannan ya sake buɗe su. Ba ƙaramin daɗi ya ji ba har cikin zuciyar shi a lokacin da ya ji muryarta. Miliyoyi bai ce mata komai ba sai da ɗan lokaci kafin ya ce, "Tashi ki je ki yi sahur, zan kira ki anjima." Yana gama faɗar haka ya katse kiran. Ko jiran ta bai ba. Loli ta sauke wayar daga kunnenta tana kallon screen ɗin. Daga sama ta jiyo muryar Yana tana faɗin, "Tashi to mu tafi, an jima ya kira ki." Hankali Yana ta jiyo ta kalli ƙofar ɗakin. Yana tana tsaye ta saki wani murmushi duk lokacin da ta ɗauki kiran take tsaye tana kallon ta. Gada mata kai Inaya ta yi a hankali kafin ta miƙe ta nufi Rihanna ita ma. Manta ma da babu kaya a jikinta. Sauri Rihanna ta ce mata, "Ya haka zaki fita ba ko?" Sai a lokacin Inaya ta kalli jikinta, sai yanzu ta lura babu komai a jikinta sai dan wandonta da bara. Gudu ta juya ta nufi dressing room, ta shiga tana yar ƙaramar dariya. Rihanna ma ƙaramar dariyar take tana girgiza kanta kafin ta juya ta fice ɗakin ta nufi hanyar falo. Tana fita Malikat Inas ta ce mata, "Kin tashe ta?" Gyara mata kai Rihanna ta yi tana ƙarasuwa cikin falon tana faɗin, "An riga ni." Ta kai ƙarshe tana zama ƙasan kafet. Tana zauna Inaya ta fito daga cikin corridor ɗin. Ta zo ta tadda sunan zaune har da Nasirin, duka suna zaune saman kafet. Kayan sahur a tsakiyarsu. Hankali Inaya ta ƙaraso ta zauna kusa da Nasirin tana faman mazurai da ido da hannu ɗaya. Bari na taƙaice muku labari. Haka watan azumi duk duk ya share Inaya ba ta fitowa part ɗin Malikat Inas ba. Daga falo sai bedroom, kullum tana cikin ɗaki, daga barci sai sallah sai karatun Qur'ani. In dare kuma yayi Amir ya kira ta, ya ce mashi zuba yana sauraron ta har barci ya ɗauke ta. Bata sani ba. Ranar da kuwa aka fara azumi Malikat Inas ta fitar da kayan sadaka, duk yadda Amir ya faɗa mata haka ta yi. Malikat Ummu kuma ba baya ba, ita ma ta raba nata. Ranar da Aisha da Hafsa suka shigo masarautar ba su sake fita ba. Kowace tana wajen kakarta. Da sunan sun zo wajen Amir, mutumin da baya cikin masarautar. Ɓangaren Amir kuwa yana son tsokana wajen Malik. Wata 'yan rama yayi duk cikin rashin inayar shi. Bawan Allah. Ai ya bani tausayi. After one month an gama azumi kenan. Kwana 2 bayan sallar azumi Amir da Malik suka fara shirye-shiryen dawowa daular Saudiya. Ranar kuma wani mugun abu ya faru da su Inaya. Inaya a hankali ta fito daga cikin corridor ɗin tana sanye da wata abaya black color mai mugun kyau, babu belt a kanta. Ta saki wannan nan lausan gashin kanta. Tana shigowa Azumi shigo falon yana sallama. Sauri ya zube gaban Malikat Inas tana zuba goyin shi. Murya na kyarma ya ce mata, "Gaisuwa nake ranki shi daɗe. Amir na buƙatar ganin ku da gaggawa a fada." Kallon juna suka yi Malikat da Rihanna. Malikat Inas da Rihanna. Cikin ruɗu Malikat Inas ta ce, "Amir har ya dawo?" "Eh ranki shi daɗe. Amir yana buƙatar ganin ku a fada yanzun nan tare da Amira Rihanna." Gyaɗa kai ta yi a hankali, gyaɗa kanta Rihanna ta yi a hankali kafin ta ce, "Za ka iya tafiya, muna nan zuwa." Tana gama faɗar haka ta ga abin ya miƙe da gudu ya juya ya fice falon. Miƙewa tsaye Rihanna ta yi tana faɗin, "Mu je ko Amin, baby ki jira mu, ina zuwa, kin ji ko?" Da to ina ta amsa musu. Kafin ta juya ta koma corridor, ta koma bedroom ɗinta. Ita kuma tana komawa Malikat Inas ta miƙe ta bi bayan Rihanna suka fice part ɗin baki ɗaya. Sai tsaye babbar fada suka nufa. Inda suka ƙaraso bakin ƙofar fadar suka fara jin koke-koke da muryoyin su na tashi. 100,000 Rihanna ta shiga fadar babu ko sallama. Ta shiga ko samun tana shiga ko sai saman gawar Malik ta tsakiyar fada, an rufe shi da farin tishu. Ga Amir tsaye bayan shi ya zuba mishi ido yana riƙe da hannayen shi a baya. Irin razananar ƙara Rihanna ta saki ta nufi gawar Malik, amma ta ƙaraso wajen gawar ta silale a ƙasa somammiya. Malikat Inas kuma ai sumar tsaye ta tsare gawar da ido ko tsaftawa babu. Ga Malikat Umma gefe ɗaya Ita ma ta yi zugum. Taslim kuwa Ruksar na rungume da ita sai kuka take yi. Malikat Huda da Malikat Judas da Malikat Yusra su ma suna gefe ɗaya sun yi zugum, ba mai cewa komai. Suna haka Amir ya buɗe baki, murya a shaƙe ya ce, "Azim, kun san abin da za ku yi? Janar, ina son ganin ka." Ina gan faɗar haka faɗar ga ƙafa ya raba gefen gawar Malik ya fice fadar ya bar su a nan. Suna fita Janar da ya miƙe da sauri ya bi bayan shi. Suna fita Muhammad sarkin bayi ya ce, "Azim, ku fara shirya mu fara shirye-shirye mu kai shi gidan shi na gaskiya. Allah ya ji kanshi ya mashi rahama. Kuma waɗanda suka yi haka Allah ya bayyanar da su." Kai ƙarshe hawaye na zubo mashi da sa rigar shi ya rufe fuskar shi. Amma fa ta ciki na ciki shi ɗaya ba, duk rabin shi. Bangaren Amir kuwa yana barin wajen kai tsaye part ɗin shi ya nufa. Yana isa ya haye falo na uku, yana shiga ya tsaya a falo ya ba wa ƙofar baya, riƙe hannayen shi a baya. Yana tsaye Janar ya shigo cikin girmamawa ya ƙaraso bayan shi, ya tsaya bayan shi kaɗan ba tare da ya ce komai ba. Sai Amir ya ɗan ɗauki lokaci kafin ya ce, "Ina son ka fara bincike akan abin da ya faru. Ina son ka kamo kowane ne ya yi harbin nan." Sun koyar da kai Amir ya yi kafin ya ce, "An gama, ran kashe daɗe. Insha Allahu bayan jana'izar Malik za mu fara bincike." Tsaya mashi kai kawai ya yi tare da ya ce komai. Hankali Janar ya juya har ya yi taku huɗu ya tsaya ya juyo a hankali ya ce, "Ranka shi daɗe, mu je ko?" Tare da ya juyo ba ya ce, "Za ka iya tafiya." Tsayawa Janar ya yi ya kalle shi ba dan lokacin ɗan lokaci kafin ya juya ya ficewar shi. Ina barin wajen Amir ya fara takawa ya nufi korido ya shiga ɗakin shi. Haka aka yi jana'izar Malik, Allah ya ji kanshi ya mashi rahama. Aka yi mashi wanka aka saka shi gidan shi na gaskiya. Duk wani na cikin masarauta idan ya rasu akwai inda ake rufe su, bayan masarautar nan ake binne shi. Zalika shi ma Malik, amma abun mamaki ko hanyar Amir bai leƙa ba. Ba sai da ya halarta wayan banda Amir. Bayan jana'izar Malik duk wanda ke cikin fadan sai da ya nufi part ɗin Amir don jin dalilin da ya sa bai zo ba. Amma kowa zo tun daga falo na farko aka tsaye da su da cewa Amir ya ce kar a bar kowa ya shigo, ko da Malika da al'ummu ce da kanta. Sama hakan yake gudu, gashi kuma sun raba shi da mahaifin shi, dole ce baya son ganin kowa. Ni yanzu tambaya ta ita ce, waye ma Malik wannan aikin? To alhamdulillah, za mu tsaya a nan sai gobe idan Allah ya kai mu. Nagode, nagode. Yau za ku ji labarin ya yi tsayi sakamakon akwai ranar da ba mu yi ba, sai na ga cewa to bari na haɗa. Nagode, nagode, Allah ya saka da alkhairi. Wannan marubuciya Allah ya ƙara mata ƙarfin basira. Mu kuma da muke karanta mu ma Allah ya ƙara mana ƙwarin gwiwa, ya ƙara mu gaba. Mun gode, mun gode. Masu share ma muna musu godiya. Allah ya biya bukatun mu namu da naku. Na gode sosai. Jiya kun man kara dan uwana da aka harba kun mai addu'a. To na gode, na gode. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya biya ku kuma da mafificin alkhairi. Na gode. Daga Asra ba ku manta ku man magana ta wannan number 0913564110. Na gode. Allah ya saka da alkhairi. Bye.